Mai tambaya ta farko anan yake cewa, assalamu alaikum malam, na yi rantsuwa ba zan je waje ba, sai kuma na je, shin zan yi azumin rantsuwar da na yi ko kuma azumi bai kama ni ba?
Eh, ta rantsuwa malamai sun kasa ta kashi uku. Akwai aqdul yamin, akwai lagul yamin, sannan kuma aqdul yamin ko akwai abin nan aimanul gamus, guda uku kenan. Wancan lagawul yamin babu zunubi akan mutum, babu kafara akan shi. Mutum ya rantsi akan abu da yaƙin da kankan cewa haka yake, sai bai kuma ba haka bane shi, haka bai zunubi ba kuma ba zai kafara ba. Shi kuma yaminul gamus ya ce mutum ya rantsi da Allah akan ƙarya, nan mutum ya yi zunubi, kafara ba ta kankara wani zunubin nashi illa istighfari ga Allah, Allah ya gafarta mishi abin da zai yi kenan. To sannan sai na uku shine aqdul yamin, shine wannan da kai mutum ya rantsi zai yi abu sai ya ƙi, ko ya rantse ba zai yi ba sai ya yi, lallai mutum zai kafara nan. Kafara da za ka yi shine ‘yanta baiwa da babu bayi yanzu, ko kuma ciyarwa da mutane guda 10, ko ka ciyar da ko ka da miskinai guda 10. A cikin uku ɗin nan ka zaɓi ɗaya daga cikin uku nan wanda za ka iya shi za ka yi. In har za ka iya ɗaya daga cikin uku ɗin nan, ba za ka yi azumi ba. Sai dai in ya zanto ɗaya daga cikin uku ɗin nan ba za ka iya ‘yanta baiwa ba, ba za ka iya ciyar da miskinai guda 10 ba, ba za kuma ka iya ainihin tufatar da miskinai guda 10 ba, sai ka je ka yi azumin kwana 3. Amma in har za ka iya daga cikin uku ɗin nan ka je ka yi azumi, kafaran ba ta yi ba. An fahimci wannan ko? Da haka nan zai yi kafara da ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. In ukun sun gagara sai azumin kwana 3.